Wanda yake cikin ɗariƙar nan, tabbas Allah ya yarda da shi. Idan Allah bai yarda da kai bai ayyuka ƙofar da ake yawan gafara ga Allah ba. Idan Allah bai yarda da kai bai ayyuka ƙofar da ake yi ma annabi, wanda shi ne ya garin kowace irin halitta, wanda shi ne Allah yana da idanu guda biyu, amma idanun Allah ba sa dubin kowa sai Annabi Muhammadu. Idanun Ubangiji na zafi ba sa dubin kowa sai Annabi Muhammadu. Wanda Allah yake dubi, to Allah bai kwatan kwatan irin shi Allah bai ba a cikin halitta. To kai kuma sai Allah aje ka a cikin wanda suke ganin ba su ganin girman kowa sama da Annabi Muhammadu, ba su ganin wata hidima tana da kima ko ta wace ce ko ta mice ce sai hidima Annabi Muhammadu. Sai Allah ya aje ka a wannan wurin. Idan Allah bai yarda da kai ba, Allah ba zai kawo ka wannan wurin ba. Sai Allah ya aje ka a cikin wanda suke ganin darajar la ilaha illallah. Menene la ilaha illallah? Suna ne daga cikin sunayen Allah wanda ake ambatan Ubangiji da su, wanda Ubangiji yake son masu kiran shi da wannan sunan. Kai sai Allah ya ka a cikin masu yawan kiran shi. Idan Allah bai yarda da kai ba, zai kawo ƙofar da ake kiran shi? Ba zai kawo ka ba. Ko mutum ne kake yawan kira, san cewa soyayya ce tsakanin ka da shi. Ko a siyasa a ji kana fatan wani, kana akan wani zaka mutu, har yin san cewa kana son shi, to za ga abin da zai biyo bayan alheri na kyauta, musamman ma in ya ce ba zai manta da shi inda dan halaka ne. To bale kuma wanda yake a cikin fatin Ubangiji, yana a cikin fatin manzo Allah, kullum bai da abokin wa'i, ba abin da ake faɗi, ba abin da za a faɗa ya ji daɗi, ba abin da zai faɗa ya ji daɗi sai an faɗi manzo Allah. Ko kuma in ya faɗi manzo Allah shi ya samu nutsuwa. Ba abin da zai faɗi ya ji daɗi sai an faɗi Allah, an ambaci Allah, ko kuma in ya ambaci Allah shine zai sa ya samu nutsuwa. Idan ran shi ya ɓace, ba abin da yake sa shi ya samu nutsuwa sai zikirin Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ba abin da ke sa ya samu natsuwa sai ambatan Allah. Wannan idan Allah bai yarda da kai ba, Allah ba zai aje ka a cikin da'irar da ake yawan kiran sunan shi ba. Wannan yarda ta Ubangiji ce, muna gode ma Allah wanda ba dabarar mu ta kama a wannan wuri, ba wayan mai aje mu a wannan wurin ba. Da yawa yanzu an wannan ba mu kaɗai ba ne ne, akwai wanda suna ganin munan ma mahaukata ya ba mu da abin yi. Kaga menene? Ai zabi ne na Ubangiji. Allah ne bai nuna masa alkhairin da ke ciki bai fahimtar da su ba gane. Suna ganin kaman abin da muke mu ban masu abin da muke ba. Suna ganin kamar su sun fi mu wayewa, suna ganin kamar sun fi mu hankali. To Allah ne bai so da su ba, Allah ne bai so musu roman ba. Da ya so su ma da suna nan. Mu kuma da Allah ya so mu da rahama, sai Allah ya aje ma inda yake, ya aje ma inda annabin shi yake, ya aje ma inda bayin shi suke na ƙwarai. Wannan shine dariqa mahadal fadli war ridwani, dariqa ma abuciya fadala. Muna cikin fadalan Allah, war ridwani, da samun yardan Allah. Idan Allah bai yarda kai ba, za a jika wannan ƙofa ba. Ussisa bis sunnati wal furqani. Wannan dariqa an gina ta ne, ma'ana ussisa an gina foundation ɗinta, an mata foundation bis sunnati wal furqani, da hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Alqur'ani. Duk abin da ke cikin wannan dariƙa, Shehu ya ce yana nan a cikin Qur'ani, sai in ilimin ka bai kai ba, ka koma a cikin hadisi zaka gano shi. Idan ilimin ka bai kai ba na gano a cikin hadisi, to ka koma wajen wanda suke masana ilimin Qur'ani ko kuma hadisi, kamar su tambaya akan duk abin da ke cikin dariƙa, za su baka amsa, saboda duk abin da ke cikin dariƙa yana Qur'ani da hadisi. Idan muka duba menene dariƙa, a'udhu billahi, bismillahi, na farko niyya, na biyu ta'awizi, na uku basmala, na huɗu fatiha, na biyar istighfari, na shidda salatin annabi, na bakwai la ilaha illallah, na takwas kuma salatin annabi. Wannan su ne abin da ke cikin dariƙa, abin da ake in aka zanna za a wazifa, wannan abubuwan su ne ake yi. Na farko niyya. In muka koma a hadisin sayyidina Rasulullahi, manzo Allah ka ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Innamal a'malu binniyati, babu wani abun da Allah yake karɓa na aiki sai da niyya. Allah yana dubin niyya ne ta bawa kafin yi abu, me niyyar ka a cikin wannan? To mu kuma in muka fara da niyya, za a fara a ce ai niyyan wazifa ko niyyar zikirin juma'a, niyya kenan. In ka zo na biyu ta'wizi, fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In ji Allah Qur'ani.
Ayar Qur'ani ce. Allah ya umarni idan za a karanta Qur'ani ma a nemi izini saboda a kori shedan daga wurin. To idan za mu fara wazifa sai mun fara ta'awizi, saboda ko da shi yana bayan windo ayi sai a kore shi, ba ma zai shigo wurin ba. Shi yasa sai a yi ta'awizi. Na biyu basmala. Na ka ɗauko basmala, hadisin sayyidina Rasulullahi, manzo Allah yake cewa kullu bi amrin zi balin bi bismillah fa huwa aqdahu, yaji manzon Allah. Dukkan al'amarin da zaka gudanar da shi idan ba a fara da bismillah ba, wannan abin yankakke ne. Sai mu zo mu fara bismillah bayan da aure sai bismillah, sai Fatiha bayan bismillah. Fatiha kuma kowa ya sani, an san matsayin ta a cikin Alqur'ani, Ummul Qur'ani kenan. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takan hadisin Ibn Abbas ya rawaito shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa hadisin manzo Allah ce idan kuna neman ismillah al-azam a cikin ismillah al-azam masu girma wanda yanzu take yanke sha yanzu magani yanzu a samu biyan buƙata a wurin Allah, a yi tawassuli da wannan abun, babu kamar hada basmala da Fatiha. Babu abin da ke raba tsakanin basmala da Fatiha da ismillah al'azam. In akwai abin da ke raba tsakanin su, akwai abin da ke raba tsakanin bakin tsakiyar idanu da kuma farin idanu, in ji manzon Allah. Haka ya zo a hadisi. In ka dubi dukkan tafsirai za ga musamman tafsirin Ibn Kasir, za a ga wannan hadisin ya zo a wannan babin na basmala. In ka zo tafsirin Maulana Musa bin Faidati fi da tafsirin za ga ya zo hakan nan, ya zo da wannan bayanin. Din mene mai ismillah al'azam shi za ka samu yan ɗariƙa, musamman ɗariƙan Tijjaniya, idan za su yi sallah za ka samu inda kake gane alamar yan ɗariƙa, musamman yan faira goma, in za su yi sallah za ka ji ba wai da an shiga an ce Allahu akbar alhamdulillah rabbi, a sai an cika wannan sunna ta manzo Allah. Za ka ji basmalan nan a farko, Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, sai an hada da basmala. Me yasa? Saboda wannan ismillah alazam din da ke ciki wanda manzo Allah ya faɗa ma Ibn Abbas. Sai an hada, sai ayi kaji sirrin Fatiha bayan tana Ummul Qur'ani. Idan muka gaba kuma sai istighfari bayan Fatiha ko astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Zaka ji Allah ne ya kira Qur'ani a istighfari. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Fa qul tastaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku, innahu kana ghaffara. Ubangijinku yana nan a madakata, a inda kuke neman gafarar ku a nan yana nan kuma zai muku gafara. Bayan kun nemi gafara ya muku gafara. Dalilin gafara da ya muku ba ita dai, idan kuka ne kuka yi ta istighfari Allah ya gafara ya muku gafara, to ba kan yayi zunubin kawai za tsaya ba, akwai wani bonus ma a baya. Idan kai istighfari, amfanin istighfari ba wai zunubin kawai za a kankare ba shi ke na ƙyale ta ba, akwai bonus a bayan shi, a bayan kankare zunubin. Kai istighfari ɗaya ko kai istighfari 10 ko istighfari 100, to kar ka yi tunanin cewa wai zunubi guda 100 za a kankare ba shi kenan ka gama kuma ka ƙara wani. Allah ya ce akwai bonus a Qur'ani. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafara Ubangijinku Allah zai muku gafara. Bayan ya muku gafara kuma idan kuna fama da fari, yursilis sama alaikum midrara, bonus kenan. Yursilis samaa alaikum midrara da istighfarin bayan gafarar Allah ga kuma ruwan sama zai tabaku. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, sannan zai yi ta baku dukiyoyi da yawa ta hanyar istighfari. Idan talauci ya dame ka, komi ka ba zai yana wahala kama yawan istighfari, yanzu ka kowace hanya ta buɗe, duk abin da ka taba ga ya albarka. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, sannan ka yi aure kana neman haihuwa abin ya gagar, kuma Allah ya baka ƴaƴan, sai an samu sangartattun ƴaƴa wanda ba su da tarbiyya, riƙe yawan istighfari. Ƴaƴa kake nema kama yawan istighfari, yanzu Allah zai baka ƴaƴan masu yawa kuma masu albarka. Allah ya baka ƴaƴan ba shiryayyu ba ne, ba tsatsun yare ne ko kuma wanda suke ba da ciwon kai ne, kama yawan istighfari da niyyan Allah shirya maka, yanzu kaga Allah shirya maka. Wannan duk bonus ne, tun daga samun ruwan sama, kuɗi, ƴaƴa, duk bonus ne. Amma ranar mahallin shayar din gafara, an yi istighfari da niyyar gafara zunubi ne. To kuma an gafara, Allah ya maka gafara zunubin, sai ya ce bayan wannan zan tsara maka, saboda Allah yana da istighfari kenan. Wa yanzidukum bi amwalin wa banina, a ƙarshe wa yaj'al lakum jannatin. A ƙarshe ba bayan gafarar zunubi, bayan samun ruwa, bayan samun kuɗi da yawa, bayan samun ƴaƴa, To kuma ƙarshe in ka mutu aljanna sai mako maka, inji Allah mai istighfari, mai yawan istighfari. Kaga ai ba kowa wannan da'ira sai mai rabo ne Allah yake aja wuri. Shi yasa zaka duk wanda suke cikin dariƙa, in dai mutum yana dariƙan da gaske, in dai dan dariƙa ne da gaske, ba za ka shi a cikin wahala ba, ba za a gan shi a cikin wulaƙanci ba, ba za a gan shi a cikin kaskanci ba, ba za a gan shi a cikin rashi ba, in dai an riƙe da gaske din. Wallahi duk wanda ya riƙe ɗariƙan Tijaniya da gaske, wallahi ba shi babu wulaƙanci, ba shi ba kaskanci. In ka ga mutum na ɗariƙa gan shi a wahalce ko kuma a maula ko kuma a kaskance, wallahi ka je ka binciki zuciyar shi. Alhamdulillah, mun gode Allah. Fa qul tastaghfiru rabbakum, istighfar kenan. Manzo Allah yake ce a hadisi, at-taibu min az-zambi kamar la zamba lahu. Wanda suke neman gafara Allah akan zunubansu ɗaya suke da wanda ba su da zunubi gaba ɗaya. Kai kuma kullum neman gafara kake, ka tabbata ba ka da zunubi kenan. Kullun yi ake yi, kullun yi kake yi. Ka roki Allah, kama Allah, ka yi zunubi daga safe zuwa lokaci kaza, ka je ka zauna ka nemi gafara, Allah ya maka gafara.
Kowa a mai kai shi ina wallahi ba za ka gan shi ba.
Bayan istighfari sai me? Sai salatin annabi. Kullum ana faɗa, ana ƙara maimaitawa. Allah tun da ya halitta, tun da Allah ya yi halitta ta farko har zuwa halittan ƙarshe, yana nufin su da manufar su bauta mashi ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum an yud'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhu quwwatil matin. In ji Allah ya ce ban halitti mutum da aljan ba, halittan farko da na ƙarshe, mutum da aljan, face sai dan su bauta mani. Ba na nufin na halitti mutum ko da aljan dan su je su nemi kuɗi, su tara kuɗi su zo su bani, suna da abin da za su bani, ba da wannan na halitti su ban ji Allah. Saboda bauta, idan Allah ya halicce ka, ba a hana ka neman kuɗi ba, ba a hana ka neman halal ba, dole sai ka nemi abin da za ka ci, ka yi sutura kafin ka samu nutsuwan bauta ma Allah. Amma kada ka bibita neman duniya akan bautar Ubangiji. Allah ya halicce ka saboda bauta ne, ba saboda neman duniya ba. A nemi duniya kamar ba za a barta ba, sannan kuma ka nemi lahira kamar yanzu nan za ka barta. Haka manzo Allah ya faɗa. Kar ka yadda a wajen kallon ruwa kwaɗo ma kafa, wajen neman duniya ka rasa lahira. Duniya in ka shekara 1000, walau isa alfan summa alfaini ba da fala budda min yawmin tasiri ila al-qabri. Idan zaka shekara 1000 bayan 1000 ka ƙara 1000, kai ko shekara biliyan kai bayan su, wallahi ƙarshe cikin kabari zaka tabbata. Idan ka tabbata kuma a cikin kabari, falan ya akhira Allah nafsan idza jaa ajaluha. Idan ka je a cikin kabari, babu maganan cewa in an je ba a samu sakamako mai kyau ba, dama ana ake nema, in baka neme shi ba, in ka je ba maganan cewa ku shirya da mala'ika ko ku shirya da Ubangiji a da kai duniya ka zo ka dan gyaggyara kafin ka koma, ba zai yi ba. Dama kafin a tafi ake shiryawa. Ita kuma tafiyan nan baka san lokacin tafiyan ba, ba a faɗa maka, da ana faɗa da an shiga tashi hankali, ba a faɗi, sai dai ka zo ka riske ka kodon lokaci. Tafiya ne a gaban kowa mai nisa, amma fa kowa ya san da tafiyar nan akan shi, amma bai san lokacin da za a tafi ba, bai san lokacin tafiya ba kuma, amma dole sai an tafi. Ne wajibi a shirya wa tafiyan kafin lokacin ya zo, shi ne wajibi kawai, dole sai an tafi, kuma an tafi ba za a dawo ba, kuma duk abin da ake nema a can ne za a same shi. Amma daga nan kafin a tafi kuma ake shirya abin da za a samu a can ne. Me ke wajibi akan duk wanda yake da tafiya? Wajibin shi ya shirya ma wannan tafiya, nemi guzuri kafin lokacin tafiyan yayi. Guzurin kuma babu wani guzurin da ya kai istighfari, salati, la ilaha illallah. Nan su ne za su kai ka samu abin da ake duk ake nema. Salati kenan, tunda Allah ya halicce, ya halitta gaba ɗaya, ya halitta saboda su bauta mashi ne, amma shi Allah baya bauta, baya sallah, baya azumi, baya zakka, baya haji, saboda ya girmama akan yayi wa'annan, sai dai a yi su a tunkari Ubangiji da su. To kuma sai muka gani saboda girman sayyidina Rasulullahi a wajen Allah, tunda Allah ya halitta, tunda Allah ya bayyana, ya san ya bayyana da zatin shi Annabi Muhammad, ya bayyana da Annabi Muhammad, manzo Allah ya fito yake tallan Allah, yake nuna ma Allah, yake nuna ma Dukkanin halitta su fahimci Allah su kaɗaita shi. Abinda aikin da manzo Allah zai yi kenan. Shi kuma Allah shi ma sai ya tajalli kuma ya koma a cikin hidima ga manzon Allah. Tun daga lokacin sai Allah ya lazanci yi wa annabi salati. Baya sallah, in kai sallah Allah kake fuskanta da ita. Baya azumi, in kai Allah kake fuskanta da shi. Baya zakka, in kai kana son Allah ya karɓi zakkanka ne. Baya haji, in kai Allah yake dubi da shi. Amma ba shi din shi kuma ya karkata wajen annabi Muhammadu, kuma shi ya halitta manzo Allah, amma tun da ya halitta manzon Allah hidima yake ma annabi, kuma bai bari ba har yanzu, kuma ba zai bari ba ta ne a ta kiyama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa yusalluna, suna yin salati 'alan nabi, ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai kuma wanda ya halicci annabi, yana son annabi, yana hidima ga annabi tun da halicci shi yake mashi, kai kuma kai me kake jira?
Gaskiya.
Me kake jira? Allah ba bai sallah, amma ba ka ji abin da shi ya halicci annabi kuma ga abin da yake ma annabi. Sai ya kira ma ya faɗa mu mummune cewa ku ji, bayan ni Allah yana yi fa, mala'iku na gaba ɗaya duka tare da su muke yi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu. Ina wanda suka yi imani, ba ya ayyuhan nasu ba, ba ya ayyuhal muslimuna ba, ya ayyuhal ladzina amanu, ina wanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga manzon Allah. Kullum na faɗi na fara maimaitawa, idan ka ga Allah ya aje ka a cikin masu yawan istighfari ko masu yawan salati ga annabi ko masu yawan la ilaha illallah, gode ma Allah, kai mummuni ne. Dan Allah bai kira musulmai ba, Allah bai kira mutane ba, mummune Allah ya kira. Kada aikin manya ne ba na kananu ba, aikin manya kuma sai manya. Aikin Allah ne da mala'iku, sai ya kira kuma da suka fi daraja a cikin mutane, su ne mummunai. Ya ce ku zo mu yi tarayya da ku a cikin hidima. Kaga Allah ya tsani shirka, ba Allah ba a mai shirka, amma kaga a cikin hidima annabi, saboda matsayin annabi a wurin Allah, ana shirka ai. Allah ma ba shi kadai yake yi ba, shi da mala'iku ne. Shirka kenan, ya hada wani abu da wani abu shine shirka. To kuma bayan mala'iku ma amma gayyata Allah yake yi a zo a hada shirka a wajen yi ma annabi hidima. To saboda girman sayyidina Rasulullahi a wurin Allah kenan, saboda matsayin manzo Allah a wurin Allah, sai mu kuma Allah ya aje mu kullum muna da lazimin yi ma annabi salati, saboda san da annabi, saboda koyi da amsa kiran da Allah ya yi mana na hidima ga annabi. Sai mu gode ma Allah. Nasihatin minni, muna magana akan dariƙa kenan, shine salati annabi. Sai la ilaha illallah, ita ma Allah ya kira mu masu imani ne. Ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku masu imani, ku yi ta ambatan Allah da yawa, ita ambatan Allah kuna tasbihi safa da yamma. Nan ne aka samu lazumin safar, lazumin yamma. Zkurullaha zikran kaseera shine aka samu yawan ambatan Allah ko da lokaci. Muka ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa allazina, wannan Allah ne ke faɗa Qur'ani, allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Zikirin Allah, kar a rudar da mutum a ce maka ai sai a zamanin ake zikirin Allah da sa'a. Allah ya faɗa ana ambatan shi a kowane irin yanayi. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman, wanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, da tsugunni, wa ala junubihim, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, kai har a kwance suna ambatan Allah. Kar a ce maka sai an je an nasu da zakiru yana zikiri sai a ce ai mahaukaci ne. A'a, sai dai rashin ilimi. In akwai ilimi ba za a ce mai ambatan Allah mahaukaci ba. Ana ambatan Allah a tsaye, ana ambatan Allah a tsugune, ana ambatan Allah a zaune, ana ambatan Allah a kwance. Kai ko kana bayi ka ambaci Allah, kuma Allah ya karɓa, ana so. Ƙarshe kenan, ko kana bayi ka ambaci Allah, kai la ilaha illallah, Allah yana so kuma ya karɓa. Ai baka zama zakiru ma a wajen Allah sai ka zama yanda ake cewa ma kuci din. Ai manzo Allah ya faɗa: uzkurullaha zikran kaseeran hatta yuqala al munafiquna indakum majjanun. Ku yi ambatan Allah, ku yi zikirin Allah da har munafiqai a cikin addini su kula ce kuma ku ne. Yau shi kana cikin masallaci, kana an rufe masallaci da tarbi, kana La ilaha illallah. Ya shi wannan zai gani sai mahaukaci ne kai ni kai na hauka. Wannan matsayin shi daban, wannan matsayin shi daban. Shi ne wa ya tafakkaru wannan ga ayan nan a zamna a yi zikirin Allah a nace da tarbi ko ba tarbi ana tafakkuri, matsayin shi daban. Dan ba lokaci da mun kawo asbabun nuzulin safkar ayan da ta yi halacci akan bayyana zikiri da ƙarfi, da kuma ayar da take magana akan yin zikiri kuma a cikin khafi a ɓoye. Amma Allah ya kai mu gobe in karatun zai ci gaba, gobe za a yi a tuna mun ko na manta, za a yi magana akan asbabun nuzulin safkar ayoyin alkur'anin wa'annan nassin guda biyu akan bayyana zikiri da yin zikiri da ƙarfi da kuma ɓoye zikiri. Duka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi kowane, manzo Allah yayi kowane na bayyana zikiri din da ƙarfi, manzo Allah yayi na ɓoye zikiri din kuma Allah ya umarce shi, amma kowane akwai dalili kuma akwai abin da yasa Allah ya umarce shi yayi kowane duka. Shi yasa mu ɓoye yawan sai ya zama lazumin safa gare mu da lazumin yamma, bayyana kuma sai ya zama koyi da manzo Allah ta hanyar bayyana wanda yayi. Haka manzo Allah ya ce uzkurullaha zikran kaseeran hatta yuqalli munafiquna indakum marra'un. Ku yi zikirin Allah da yawa har munafikai a cikin addini su kalla su ce kuna yi dan riya ne ba dan Allah ba. Idan kana masallaci ko a ɗaki a ɓoye kana yi, waye da gane ce kana yi riya? Ita in ka fito karan kashe a waje jiki ya motsa ko ina, kafin za ta wancan mahaukatan banza, mahaukatan wayi, wakati wancan addini ne, wancan ne zai ka gyara ta da dole sai in munafiki wanda yake to abun ya tabbata kenan, kai ya tabbata sunan ka zakiru a wurin Allah, shi kuma mukamin shi ya fita a munafiki a cikin addini. Sai an ce maka mahaukaci kafin fa kai ka tabbata, in ba ta mahaukaci baka tabbata zakiru a wurin Allah ba. Haka manzo Allah ya faɗa, uzkurullaha zikran kaseera hatta yuqala lil munafiquna indakum majnun ko majjanun. Ku ambaci Allah ambatan Allah da yawa sai munafukai a cikin addini sun ce ku mahaukata ne. Kaga me yake nuna? Idan ka ambaci Allah da ƙarfi to kai sunan ka zakiru, da an ce wancan mahaukaci ne to kai ka tabbata sunan zakiru a wurin Allah, ka tabbata sunan zakiru a wurin manzon Allah, shi kuma ya tabbata munafiki a wurin Allah, ya tabbata munafiki a wurin manzon Allah, shi da ya faɗa maka wannan. Haka kuma manzo Allah ya ce uzkurullaha zikran kaseeran hatta yuqal munafiquna indakum marra'un. Ku ambaci Allah da yawa sai munafikai a cikin addini sun kalle ku sun ce kuna yi darriye ne ba dan Allah ba. Kafin ka tabbata zakiru a wurin Allah. Idan an ce ai ba zikirin ba ne ba kyau, rawa da suke da motsa jiki shine ba kyau, sai ka tambaye su me hukuncin rawa a cikin addinin musulunci tun daga bakara hannunsa akwai aya da sai magana akan rawa, sai ka ce a baka hujja, za ka samu babu hujja. Rawa dai rashin kamala ne, amma ba wata aya da zai tun daga bakara hannunsa ba aya da sai magana akan rawa, babu ita. Amma in mutum yana da kamala da girma ba za ga shi yana rawa ba, amma akwai rawar da mutum zai ma bai san yayi ba a cikin Allah ko a cikin manzo Allah. Yanzu dukkan duk ba rawa muke nan ba. In kuna ga gadin marawa ne mu a gurin juma'a ga mafi yawanci kaga ana zikirin juma'a kowa bai san da kake yake ba, ya kare. Ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A ranar ba ga hasu Alaji da kada suke duk ba san ma suna yi. Da za a tsaya gaba da ce Alaji lafiya kun ga kana rawa ce ba sai ina yi ba. To haka lamarin Allah.
Wallahi maganar ka nan malam ne wannan azumin nan na ji wani Khalid wannan kasance izala ne amma na ji wasin sa.
Na'am.
Yace ni ya ce akwai wani mutum wanda yake sa so ina ce na ina tafiya na ba sai wani dan izala ya ɗauke shi a azumi. Sai ya zo wajen shi sai ya ce ma Umar Khalid wannan sai wannan azumin da ya wuce nan na ji na magana. Sai ya nuna mishi ya ce malam ka duba mokaci. Sai ya duba sai ya ce mishi a'a. Sai ya ƙwallo ya ce kai da mokaci shi wannan ba mokaci ya ce mene ne yake sunan Allah yana kira sai ka ce mokaci ka je ka ɗauka fitar ya ce a shi na kake mishi mokaci ya ce mokaci kai ne. Wallahi yayi ba da ko wannan magana kamar magana malam da ya faɗa. Wallahi amma wallahi yayi ba da ko wannan magana. Ya ce mishi kai da mokaci mutum yana kira sunan Allah yana tafiya kace ka ɗauke shi ka ce mini mokaci.
Ba ka zama zaki a wurin Allah sai ka kasance akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa atu zakata abdanikum bi qawli la ilaha illallah. Ku ba da gangar zakar jikinku a ko ina ya motsa a rausaya wajen faɗin la ilaha illallah.
Idan ka ga zakiru ya motsa, ya kai gabas, ya kai yamma, ya kai kudu, ya kai arewa, ya yi tsalle, ya dawo ƙasa, ka bar shi, gangan da kai ke kiriya. Kun maza Allah ya faɗa shi, ku ba da gangan zakkan cikin ku wajen faɗin la ilaha illallah. Da haka a motsa ko ina a rankashi in ana ba Allah ba da ki ba ne. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ci lokaci da yawa. Fatiha da salatul Fatiha.
Amin. Ƙara lafiya. Amin. Amin.